Ɓata shi da saɓanin malamai. Duk abin da yake in kai mai nasiha ba kyau, sai ce, "To amma ka san akwai saɓanin malamai ai." Ka ji ɗan iska, buɗe ka karanta mana. A'a, wai ya ji malamai ne, duk abin da ake suna ce akwai saɓanin malamai. Shi ma jahili yanzu sai ya ari kalmar. Saboda haka da in ya aske gemu, me yasa ka aske gemu? Annabi ya ce kaza, sai ce, "Eh, to ka san akwai saɓanin malamai." Komai sai a ce akwai saɓanin malamai, komai. Ina tsoron ran da za a ce Allah ɗaya ne, wani ya ce akwai saɓanin malamai. Don haka yana daga cikin ni'ima Allah da Allah ya kiyaye mana addini. Don haka jama'a, mu muna yin addini ne original one. Addinin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shi muke yi. Yana nan kuma, dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, فلربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Haka Imamu Ahmad ya ce, addinin Annabi Muhammad hadisai ne. Madalla da saurayi ya sami irin wannan raƙuma mai daɗin hawa, ita ce hadisai. Duk abin da za ka yi, Annabi yana da ta cewa, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, kar ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci masu karatun hadisi. Falarubbama jahila alfata athar alhuda, mai yiwa yaro ya kaucewa shiriya. Wa shamsu bazighatun laha anwaru, ga rana nan ta fito ta haskaka. A kowane zamani sai da Allah ya aje malaman hadisi domin su zama hujjatullahi alal alami. Za ku ji cikin tarihin nan da muke karanta, Ibnu Taimiyya ya bayyana a tsakiyar zamani mai duhu game da aƙida, game da fiƙihu, game da ibada, game da siyasa, game da komi. Babu wani abu da Ibnu Taimiyya ya same shi sai da ya zama an canza shi. Ibnu Taimiyya shi kadai ya ga cewa akwai aiki, don haka project ne. Sai ce matakin farko karantarwa, mataki na biyu rubuta littattafai, yaɗawa, sannan na uku shiryawa bala'in da zai biyo baya. Duk wanda bai designing da'awa a haka ba ko, he is not ready for the da'awa. Karantarwa, rubutawa. Karantarwa shine waɗanda ke gabanka su naƙalta. Rubutawa shine saƙon ya tafi nesa kuma ya kai bayan zamaninku, ya kuma zama shaidar yaya kuke da'awa. To sa'an nan ku shirya, za a taso muku, za a ce kuna neman duniya ne, saboda 'yan duniya duk abin da suke su ne don neman duniya ne. To don haka da sun ga kun taso za su ce neman duniya kuke. Qur'ani ya bayyana mana abin da Fir'auna ya zargi Musa kenan. In hadhani lasahirani yuridani an yukhrija kum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Na biyu, za su taso muku ɗauri, duka, kisa, sharrada ku. Duk sun yi wa Ibnu Taimiyya duka. Sun ɗaura Ibnu Taimiyya, sun bugai, sun sharrada almajiran shi bayan sun hallaka shi a cikin prison. Amma da'awar ta kai labari. Yau shekara 18 da ta wuce, ka je ka saurari kaset ɗina, yana nan, na jin an juye shi a cikin CD. Ina karatun littafin Nurul Albabi na Ɗan Fodiyo, na ce na yi alkawarin a rayuwata zan sadaukar da rayuwata karantar da littafan Ɗan Fodiyo da littattafan Shekul Islam Ibn Taimiyya. Shine wannan aikin da nake. Saboda haka duk wanda yake jin tausayi na, ina zaune bana komai, to ya ji tausayin kanshi akan wannan tausayin na da ya ji yayi asarar zuciyar shi. Ni nan ina yin abin da shine kawai na gamsu da shi. Duk abin da zan yi yanzu a duniya, ko menene ko, to billahi lazi, kamar ka ga saurayi ne na cin gauta. Ya kake ganin fuskar shi? Yaya zuciyar shi? Saurayi na cin gauta. Bala'i ne ya samu kawai, tusgudar rayuwa ne ya faru. Duk abin da zan yi a duniya ba waɗannan karatuttukan ba ko menene, a cikin kunci nake yi. Wannan ne kawai nake murtahal bal.
Sariha damir. Na haka wallahi kun ga wannan karatun yanzu saboda ku ne kawai nake takaita shi, amma ba haka ba ko za a yi shi ƙarfe 6 na asuba, a tashi ƙarfe 8, a dawo ƙarfe 10, a tashi 12, a dawo ƙarfe 2, a tashi ƙarfe 4, a dawo ƙarfe 6, a tashi ƙarfe 8. Na rantse da Allah ba zan takura ba har in mutu in zan yi. Ba abin da zai kiba za ka ga ina yi ina lafiya. Amma ɗaliban ne suwaye suka sadaukar da lokacinsu, suwaye da gaske suke karatu? Yasa sai a shekara 10 ana yin littafi. Zamanin su Ibnu Taimiyya su irin waɗannan littafan a cikin kwana 4 3 ake karantar da su. Shikenan, saboda aikin kenan. Na haka ɗalibi sai tafi wurin malami, bayan shekara 2 sai koma garinsu, ya zama me? Ya zama malami. Kun ga ba mu san wannan ba a ƙasar nan. Shi yasa da muka fita Saudi Arabia muka tafi muna karatuttuka wata 1, wata 2, wata 3, da muka dawo sai ana cewa ina yi karatu, ina yi karatu? Ka tafi ka zauna baka aikin komai. Wala ni jama'a ban damu da wurin kwana ba, ban damu da abinci ba, ban damu da suturar da zan sa ba. Ina wayo gari a Saudi Arabia ban da naira, ban da riyal 1, amma wallahi ba na damuwa, dan duk abu na san zan ci in ƙoshi. Riga kuma ba ta da kima a wurina tun lokacin har zuwa yau, balle takalmi, balle agogo, aikin banza. Amma me yake da muhimmanci? Karatun. Kuma ka samu wanda zai zaunar da kai ya biya maka, baya aikin komai sai karatun. Shikenan. Don haka cikin wata 1, wata 2 karatu za ka je ka yo mai yawa. Wasu suna nan suna ɓata lokacinsu, sun shekara 17 ba su sauke Bulugul Maram ba. Kai ka je kayo Bulugul Maram a cikin kwana 7, dole ne su ce ina kai karatu. Amma sun manta ba Bulugul Maram suke karatu ba, iskanci suke yi, suna ɓata kansu lokaci ne. An zo an taru an yi karatun Bulugul Maram awa 1 a mako, ba za a sake yi ba sai bayan wata 3. Kuma an je an cika gari da ƙarya, mu ne Ahlus sunna. Ka duba ka gani adadin lokacin da kake bata wajen wanke rigarka da goge ta da takalminka, kana bata shi wajen koyon ilimi. Daga nan za ka gane sababin zamanka jahili. Daga nan za ka gane me yasa sa'o'inka suka tsere maka. Mala ya ce wa takaffala bi hifzihi lil awwalina wal akhirina ala haddin sawa. Allah ya lamunci tsare wannan addini ga na farko da na ƙarshe daidai wa daida. Yadda Allah ya kiyaye wa na farko addinin nan, haka zai kiyaye wa na ƙarshe. Litaquma alaihim hujja, domin hujja ta tsayo a kansu. Domin Allah ya bar addinin ya lalace, mutane suka bauta Allah da lalataccen addini, mai za su ce? Allah ai mu an haife mu ne ma addini ya lalace. Idan Allah ya bar al'umma baya tayar da malaman sunna, bid'a ta yi yawa, daga baya mutane suna da hujjar su gaya wa Allah. Amma sai Allah ya kiyaye addinin ko, sannan kowane zamani sai Allah ya tayar da waɗanda za su raya addinin. Muhammadun al-Hadi li sunnati Ahmada, fa ya habbaza al-hadi wa ya habbaza al-mahdi. Kun ji waƙar da Al'amiru San'ani yau Muhammad bin Abdul Wahab ya ce laqad ja'atil akhbaru, labarai sun zo mana, ga wani malami ya bayyana yana yaɗa sunnar Annabi Muhammad. An ce mana shi ma sunan shi Muhammad. Bai taba ganin Muhammad bin Abdulwahab ba, labari ne ya zo mai, amma labarin sai ya zo mishi ta hanyoyi biyu, ta hanyar 'yan bid'a da ta hanyar 'yan sunna. Sai kuma labarin da yake shi malami ne sai ya haɗu. Yanzu malaman sunna ba sa iya karɓar labari daga wurin malaman bid'a. In aka je aka ce musu a Kaduna ko a Sokoto, aka ce musu ai Albani yana nan yana jilsatul istiraha, madadin su ce eh daidai ne, sai su ce aha, kaji ya kawo rikici ba, kaji ya dan bid'a ne yake baka labari, kai malamin sunna madadin ka gane a to ai abin da kake faɗe din, eh ai ni ma akan haka nake kuma daidai ne, ce a kaji ya kawo rikici. Ya ce a gani ka gani malam, shi yasa mu ko da yake ba tare muke da ku ba, amma mu ku muka sani Ahlus sunna. Muhammadu Ibnu Ismail, ay Ismail al-Amir as-San'ani mai Subulus Salam, yan bid'a suka zo suka gaya mishi ai wani mutum ya bayyana a Najad, mun ji shi ma irin karatun ka yake yi. Ya ce me yake cewa? Ya ce ya ce haramun ne a kewaye kabari, ya ce haramun, ya ce Allahu Allah yarda da shi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Sai kuma ga ɗaliban sunna sun je hajji sun dawo, su ma suka zo suka ba da labari. Shine ya rera wannan waƙa, yana cewa laqad ja'atil akhbaru Labarai sun zo mana bi annahu yuhyi sunnata nabiyina. Wato waƙar dai sai yana cewa Muhammadun hadi li sunnati Ahmada. Shi wannan Muhammad din mai shiryawa ne ga sunna Ahmad. Sai ce fa ya habbazal hadi wa ya habbazal mahadi. Kai, madalla da wannan dan halal, madalla da wanda ike raya sunnar tashi shi ma. Ma'ana madalla da Muhammad bin Abdulwahab, madalla da Annabi Muhammad. Sai ce laqad ankarat kullu tawa'ifi qawlahu.